Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Matar da mijinta baya iya gamsar da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu. Yau insha Allahu za mu ba da wata gudunmawa ne ga ma'aurata, musamman ma mata waɗanda suke fama da mazajensu a kan rashin gamsar da su da suke yi a yayin kwanciyar jima'i. Sai ka ga wasu matan lokacin da sha'awarsu take motsawa, su kuma a lokacin mazajen nasu sun riga sun gama biyan buƙatarsu. To wannan yana ciwa mata tuwo a ƙwarya sosai, abin yana damunsu. To ga wata 'yar ƙaramar hanya kaɗan da za mu taimaka miki domin magance wannan matsalar. Kuma ba za ki san wannan yana da amfani ba sai kin gwada kin gani. Sirrin dai shi ne ki samu gurji, ba kokomba ba. Na san wasu da yawa za su yi tunanin kokomba, to ba wannan dogon, to ba kokomba ba, wannan dogon ba. Ban sani a Hausar Sokoto ko Hausar Katsina me ake ce masa ba. Amma mu dai a nan Hausarmu ta Kano muna kiransa da gurji. Ga shi nan ma a cikin hoton bidiyon kamar yadda kuke ganinsa. To shi ake so a samu. Idan kin same shi sai ki wanke shi, ki yayyanka shi, ki markaɗa shi, kar ki yarda komai. Ki tace shi ta cikin ƙyalle, wato kamar yanki kenan. Sai ki samo lemo 7 Up ki zuba a ciki, ki ba wa oga ya sha a matsayin lemo. Sauran labarin kuma kin ji ke ɗaya.